Uku, to shi ma a nan zai yi sujjada ƙabuli. Amma kuma abin da zai faru shine idan kabbarar ƙwaya ɗaya aka manta, ba za a yi sujjada ba. Sai malam ya ce mana siwa takbiratul ihram, sai dai banda kabbarar harama. To idan kabbarar harama ce ya zama an manta ta, to ita kan fa sallah babu, tunda dama ita ce kabbarar da take shigar da mutum cikin sallah. Malam ya ce mana watahmidi watashahhudu awwalu, da kuma tahmidi idan har mutum ya manta fadar a rabbana walakal hamdu. In mutum ya manta fadar rabbana walakal hamdu, shi ma a nan zai yi sujjada. Amma shi ma idan rabbana walakal hamdu ba ƙwaya ɗaya aka manta ba, ta kai ƙwaya biyu. Wata shahudul awwalu, malam ya ce mana da kuma tahiyyar farko. In mutum ya manta da tahiyyar farko, a shi ma a nan zai yi sujjada. Mu lura, a daidai lokacin da aka ce mutum ya manta bai yi karatun tahiyya ba, nan ma ragi yayi. Sai malam ya ce mana wal julusul awwalu lahu, da kuma zaman da ake yi domin tahiyya din. In mutum ya manta bai yi ba gaba ɗaya, to ya ce a wannan lokaci shi ma sujjada zai yi. Wata shahudul akiri, da kuma tahiyyar ƙarshe, in mutum ya zauna bai ya manta bai yi ta ba, a shi ma abin da zai yi, zai yi sujjada ne a wannan lokaci. Mala ya ce mana wala sujuda li tarki sunnatin ghairi muakkada. Yace ba a yin sujjada idan sunnar da aka bari ba sunna ce mai ƙarfi ba. Ba a yin sujjada idan sunnar da aka bari ba sunna ce mai ƙarfi ba. A ka takbiratin wahida, ya ce kaman kabbara ɗaya. Idan kabbara ɗaya aka manta ba a yi ba, ita wannan babu sujjadar da za a yi. Sai ce amma ghairi takbiratul ihram, banda kabbarar harama. In kabbarar harama ce kam, ita gaba ɗaya sallar ce za ta ɓaci. Wala li tarki fadilatin, haka nan ba a yin sujjada idan an bar alqunut ba a yi ba. Alqunut da muke yi a cikin sallar asuba, dama yin sa har a mazhabar Malikiya ma mustahabi. To idan har misali ba ka yi alqunut a cikin sallar asuba ba, ba za ka yi sujjada ba. Shine ce wal qunuti a kal qunuti fi subhi, kaman alqunut da ake yi a cikin sallar asuba. Fa in sajada lahuma, idan mutum yayi sujjada qabli saboda ya bar alqunut, badala salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Wala li faridatin, ba a yin sujjada saboda barin farilla. Ka takbiratul ihram, kaman kabbarar harama. Kun ga wannan shine abin da muke faɗa. Idan an zo, mutum ya zo yana sallah, lokacin da ya shigo sai ya ga liman ya riga ya tafi ruku'u, to abin da ake so ya ce Allahu akbar a tsanake cikin nutsuwa, sai ya shiga sallah, sai ya sake cewa Allahu akbar, sai kuma ya tafi ruku'u. Amma idan har ya zama ya haɗa duka da shiga sallar da tafiya ruku'u gaba ɗaya, sai ya ce Allahu akbar kawai ƙwaya ɗaya, to malamai suka ce za a ɗauke wannan kabbarar da yayi ya tafi ruku'u, za a dawo da ita gurbin kabbarar shiga sallah, sai ya zama kabbarar da ya bari ita ce kabbarar tafiya ruku'u. To ita kuma wannan dama dan an batta ba za ta ɓata sallah. Malai ya ce mana a auli ziyadati qaulin ghairi mubdilin lis-salati, ko kuma ƙarin magana, maganar da ta zama ba ta ɓata sallah, idan an yi ta, to wannan a cikin sallah a baya zama wani abu. Kalkalamil qalili, kamar magana kaɗan, sahawan da mantuwa, au fi'ilin ku wani aiki gairi mubtilin wanda baya ɓata sallah, wannan shi ma ba zai ɓata sallah. Magana in ta zama kaɗan ce a cikin rafkanwa, to kawai sujjada za a yi. Wanda za mu gane littafin Akhdari, Malam Abdurrahman al-Akhdari ya ce har huri idan ka yi a sallah, ka ga ganye a kan sallayarka ko wani kiyashi, sai ka hura iska domin ka kore shi ko ka ture shi, to idan ka yi wannan ma za a Za ka yi sujjada domin ka yi ƙari, saboda tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake cewa wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala kuna masu kaskantar da kai. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce fanuhina anil kalam, suka ce a wannan lokaci sai ya zama an hana su yin magana. To don haka kai tsaye a wannan lokaci idan har mutum ya yi magana, idan maganar ba ta da yawa ba za ta bata sallah ba, sai dai za ta ja ya yi sujjada ne kawai. Ka ziyadati rak'atin fi ruba'iyyati, malam ya ce ƙarin aiki kaɗan a cikin sallah shine kamar a ce mutum ya yi ƙarin raka'a ɗaya sahwan da kuma rafkanwa, ma'ana mutum ya yi raka'a ɗaya ƙari. Kamar misali a ce mutum ne ya so yana sallah zai yi magariba, maimakon zai yi raka'a huɗu sai a zai yi raka'a uku sai ya raka'a huɗu. To wannan a cikin sallah laifi ne. Malam ya ce mana wal insa, afwan, ba laifi ba zan ce, a za a yi sujjada domin ya zama ƙarin aiki, za a yi sujjada ne a cikin sallah. Wal insirafil qaribi min as-salati, da kuma juyawa daga sallah, juyawa makusanciya, sahawan da mantuwa. Nan misali juyawa makusanciya a cikin sallah ba ana nufin wai kana sallah ka yi waiwaye ko ka juya ka bar gurin ko ka kalli baya ba. An dai kana sallah kana kallon gaba sai ka juya ka kalli yamma, kun ga yi gaba ɗaya ka yi juya gaba ɗaya ne ba, to na sallah babu ita gaba ɗaya. Saboda to me ya faru ka juya? Idan ma misali wani abu ka gani na tsoro, to in dai har abin tsoron ya sa ka gama juyawa gaba ɗaya, to sallah babu ita. Don haka nan wal insirafil qaribi min as-salati yana nufin cewa a cikin sallah idan har ya zama ka zo kana sallah ka yi raka'a biyu sai ka manta ka yi zaman tahiyyan nan, a zaman tahiyyar sai ka yi sallama, to sallaman nan da ka yi, to wannan shine wal insirafil qarib, ma'ana ka yi sallama amma gurbin ba gurbin yin sallama ba ne. Bayan ka yi sallamar ba da dadewa ba, kawai sai ka tuno a shefa sallar ba ta kammalu ba, to kawai sai ka miƙe tsaye ka ce Allahu akbar, to ka koma cikin sallar da ka samu wannan mantuwar. To kawai shi kenan sai ka in ka gama za ka yi sujjada. Wa mahallin sujudi sahwi muktalifun, malam ya ce mana guraren da aka yin sujjadar rafkanwa ya sassaba. Fa ziyadatu faqat, idan ƙari kai a cikin sallah, yasjudu laha ba'da salami, a zai yi sujjada bayan sallama ne. Wan naqsu faqat, in kuma ragi mutum ya zama yayi, awin naqsu wa ziyada, ko kuma yayi ragi da ƙari, malam ya ce mana yasjudu lahuma qabla salam, ya ce zai yi sujjada kafin sallama. Wannan yasa sau da yawa zaka ga idan kana magana a cikin addini, wallahi wallahi ba za ka taɓa samun wasu mutane da suka hidimta wa addini kamar sufaye. Har abada ba za ka taɓa ɗauko lissafi kana lissafin wasu malamai ko wasu gungu na jama'a da suka tallafa wa addini ta wajen littattafansu da fahimtar da mutane addini da kiran mutane zuwa ga addini irin sufaye. Saboda Shehu Usmanu ɗan Fodiyo shi kansa sufi ne, irin manya-manyan jakadu na musulunci wadda suka ba da gudunmawa da rayuwarsu, malamai suka ce in dai ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba yadda za a in kana lissafi ka samo irin sufaye wajen ba wa addini gudunmawa. Shi yasa a wancan lokacin tutar musulunci bayan sahabban manzon Allah sufaye ne suka riƙe ta, kuma a bayan tafiyarsu suma wadda suka biyo bayan su almajiransu sufaye su suke riƙe da A daular musulunci gaba ɗaya ta duniya wajen shige da fice na yada addini da jawo al'umma zuwa ga musulunci da karantar da al'umma yadda za su yi ibada.
Gaske.
Don haka wannan shi yasa za mu ga har a yau in kana magana sufaye, to sufaye su suke riƙe da tutar musulunci har a yau, riƙe wasu ne ya hana tafaɗi. Ba don komai ba, suna sacrifice ɗin rayuwarsu domin addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata. Yanzu wannan littafin da yake gabanmu, wa ya wallafa shi?
Gaske.
Malami ne kuma sufi ne, ba don komai ba sai don a yi taƙaribul ba'i, a jawo abin da yake nesa ya dawo kusa, ba don komai ba al'umma su amfana, su fahimci addini, su bauta wa Allah cikin ilimi. Don haka in kana magana sufaye, wallahi ba wasu gungu na malamai ko wani gungu na wasu jama'a da suka ba da gudunmawa a addini irin sufaye, babu a duniyar nan in dai ba sahabban manzon Allah.
Gaske. Gaske.
Don haka kai tsaye sun ba da rayuwarsu 100% kuma sun ba da gudunmawa. Shi yasa za ka ga irin wannan tsari yana tafiya a tsawon lokaci bai karye ba, domin su sufaye a tafiyarsu babu zancen kafirta wasu musulmai da kuma cire wasu ɓangare na wasu musulmai a ce musu ba musulmai ba ne, ko haɗa wasu musulmai faɗa irin yadda wasu malamai na wani ɓangarori suke. Malaman sufaye iya Allah suka nufa, babu zancen neman ƙoƙarin sai an haɗa wane da wane faɗa don a rage wa wane ƙarfi a tafiyarsa. Don haka wannan ya sa a cikin tafiyar sufanci kawai Allah ake nufa, Allah shine muradi. Don haka za mu ga sau da yawa in ka ɗaga littattafansu ba za ka ga wani abu na ƙoƙarin fidda wane a musulunci, wane ma ba musulmi ba ne, wane ma ba musulmi ba ne, wane ba musulmin kirki ba ne, ba za ka ga wannan ba.
Gaske.
Su kawai sun nufi Allah, buƙatar su su bauta wa Allah tsakaninsu da Allah, ba tare da wani son zuciya ko ƙoƙarin neman sai an fidda wani a musulunci yana la ilaha illallah.
Gaske.
Da kusan wannan ita ce matsalar mu a yau, wadda sufanci tini tini sufanci ya hana ta.
Gaske.
Ita ce matsalar mu a yau. In an zo za ka ga sau da yawa malamai wasu wadda ba sufaye ba jira suke su hau mimbari su ce wane ba musulmin kirki ba ne, wane ma ba musulmin kirki ba ne, wane kar a ciyan kansa, wane kar a bi shi sallah. Ba za ka je ka samu wannan a cikin tafiyar sufanci ba. Don haka wannan tafiya ce mai albarka wadda Allah ya yi mata albarka, ta samu asali tun daga gurin sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka a nan za mu ga duk irin wannan ƙoƙari nasu ne ake amfana da shi a cikin wannan duniya. Mala ya ce mana wasifatuhu sajdatani, siffarsa ita siffar sujjadar rafkanwa, ya ce mana sujjadu ne guda biyu, yukabbiru lahuma, zai yi musu kabbara fi ibtida'ihima, a wajen fara su, warraf'u minhuma, da kuma ɗagowa. Ma'ana a wajen tafiya sujjadar ba'adi ko ƙabli zaka ce Allahu akbar, a wajen ɗagowa ma zaka ce Allahu akbar. Wa yu'idu tashahhud fil qabli, mutum zai sake tahiyya a cikin sujjadar qabli, suma yusallimu, sannan kuma sai yayi sallama. A fa in sahal ma'mumu kalfal Imam, malam ya ce mana idan mamu ya rabkana a bayan liman, fa innal imama yahmiluhu anhu, liman ya ɗauke masa wannan matsala da ya samu. Misali kana bin liman, da kake bin liman sai misali kaddara yanzu sai ka ji an kwalla ma kira daga wajen masallaci, kai ka manta ma da sallah kake, sai ka ce na'am, sai ka tuno ashe ba a bayan liman kake. To wannan idan kai ɗaya ne a sallah sai ka yi sujjada ba adi. Amma idan har ya zama a bayan liman kake, to wannan kuma babu sujjadar da za ka yi, liman ya ɗauke maka. Wannan shi ne. Idan mun lura magana a cikin sallah mun ce ƙari ce ba, to wannan shi ne. Malai ya ce mana wa yalzamul ma'mumi sahwal Imam, to idan liman ne kuma ya rafkana, to rafkan wasu ta kama mamu. Kun ga ai misali idan kana cikin mota sai direba ya zama ya faɗa rami, Kai kana da dama da zaka ce kai kana firi baka fada ba? Ba zai yiwu ba. To wannan shine, in liman ya samu matsala, to kai ma matsalarsa ta shafe ka. Don haka rafkanuwar mamu ta rafkanuwar liman ta shafi mamu, amma rafkanuwar mamu ba ta shafi liman ba matuƙar idan suna tare da liman ana sallah. Amma in liman ya yi sallama, ka tashi kana cikato sallarka, sai a wannan cikato sallar ka samu matsala, to wannan matsalar ka ce babu limamin da zai ɗauki maka, domin ka rabu da liman tun akan kwana. Wa in lam yasu ma'ahu, malam ya ce mana koda bai rabkana tare da shi ba, wala hadara sahawahu, kuma bai halarci rafkanuwarsa ba. Ma'ana yanzu koda a ce liman yayi rafkanuwar kai baka nan, matuƙar ka samu raka'a ɗaya a cikin sallar, ko raka'a biyu ko uku, to a wannan lokacin kai ma in ya tashi zai yi sujjadar rafkanuwa, sujjada ba'adi ko kabli, kai ma ta shafe ka tare da kai za. Wannan shine insha Allah rabbi. A dama na ce idan har saura minti 5 yayi a mun magana, za mu haƙura haka nan mu tsaya insha Allah rabbi. In Allah ya kai mu sati za mu tashi akan fasalin da zai mana bayani akan sallar jami'i. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala al-mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. اللهم إذا أعطيتنا فجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فجعل المنع عطاء يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wata ta daidai da yammacin mai tarin albarka, wata ta daidai da yammacin 8 ga watan Almuharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447, wata ta daidai da yammacin 3 ga watan 7 shekara ta 2025 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, a karatu mun gama fasali, a fasalin da yake mana bayani akan tsare-tsaren sallah. Yau kuma za mu tashi akan fasalin da yake bayani akan sujjadu na rafkanuwa wadda ake yi a sallah. Shine za mu tashi a feti na 104 a cikin wannan littafi na Al-Muqaddimatul Iziyya lil Jama'atul Azhariyya, wanda zama na nawa? Yawa, wannan shine zama na 22 a cikin jerin wannan karatu mai tarin albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun: sujudu sahwi sunnatin, sujudu sahwi sunnatun linaqsi sunnatin mu'akkada min sunani salati, wa hiya samaniyatun: qira'atu ma siwa ummil Qur'an, wal jahr wal israr, والتكبير سوى تكبيرة الإحرام، والتحميد، والتشهد الأول، والجلوس الأول له، والتشهد الأخير. ولا سجود لترك سنة غير مؤكدة كتكبيرة واحدة غير تكبيرة الإحرام، ولا لترك فضيلة كالقنوت في الصبح، فإن سجد لهما بطل صلاته، ولا لفريدة كتكبيرة الإحرام، أو لزيادة قول مبدل أو لزيادة قول غير مبدل للصلاة كالكلام القليل سهوا، أو فعل غير مبدل كزيادة ركعة في الرباعية سهوا، والانصراف القريب من الصلاة سهوا. ومحل سجود السهو مختلف، كالزيادة فقط يسجد لها بعد السلام، والنقص فقط، أو النقص والزيادة.
Yasjudu lahuma qabla as-salam wa sifatuhu sajdatan yukabbiru lahuma fi ibtida'ihima war-raf'u minhuma wa yu'idu at-tashahhud fil qabli thumma yusallim. Fa in sahha al-ma'mum khalfa al-imam fa inna al-imama yahmiluhu anhu wa yalzamu al-ma'mum sahwa al-imam wa in lam yasu ma'ahu wala hadara sahwahu wallahu a'lam.
Allah ya saka.
Amin. Malam ya ce mana faslun, a ya ce rabe wata magana daga wata. Sujudi sahawi sunnatun, ya ce sujjadar rafkanwa sunna ce. Wato idan an ce sujjadar rafkanwa, ita ce sujjadar da ake yi a sallah domin gyaran sallah. Wannan kuma abin da ya sa malam ya ce mana ita sunna ce, kun san da abin da aka ce sunna shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To wannan kyakkyawan abin koyin da yake cikin lamarin manzon Allah, to a ce manzon Allah ya yi abu sai a kira shi sunna, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a aikata abu, ko ya ga an aikata abin Annabi ya tabbatar da shi, to wannan shi ake kira sunna. To shine ya ce mana sujjadar rafkanuwa sunna ce. Me yasa ta zama sunna? Ba dan komai ba sai dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya taɓa yin rafkanuwa a sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya tabbatar da cewa ya yi rafkanuwan nan, a kunce bayan an tabbatar masa, manzon Allah sai ya tashi ya kawo abin da ya rage a sallar, sai kuma ya yi sujjada kafin sallama. To wannan sujjada da manzon Allah ya yi kafin sallama sai ta tabbata a sunna cewa duk wanda ya yi sallah ya samu wani kuskure, to ba wai za a ce masa sallar ta ɓaci ba ne, domin shi dama manufar shaiɗan in ka zo kana sallah lokacin da ka samu rafkanuwa, to ya fi son ka diririce, ka rikice, ka rasa yadda za ka gyara sallar. Idan ka rasa yadda za ka gyara sallar, to shi kenan sai bukatarsa ta biya, tunda ka rasa yadda za ka yi, a ƙarshe sallar sai ta ɓaci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana yadda za a dinga yin sujjada idan mutum ya samu mantuwa ko matsala a cikin sallah. Wannan akwai Zulyadaini, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ran da manzon Allah ya yi rafkanuwa, manzon Allah ya yi raka'a biyu a sallah ɗaya daga cikin salloli na yammaci. Aba Huraira ya ce ya manta da cewa sallar ita ce a zahar ko la'asar ne manzon Allah ya samu wannan matsalar a ciki, ya manta. To sai ya zamana cewar da aka ce manzon Allah, ya Rasulallah, a kusirati salatu am sita, ya ma'aikin Allah, ka yi kasarun sallan nan ne ko kuma mantuwa ce ta same ka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ko ɗaya. Daga baya kuma sai manzon Allah ya tambayi sahabbai ya ce aka ma ƙala Zulyadaini, wannan bayani da Zulyadaini yake faɗa maganarsa gaskiya ce, mun samu rage a sallah? Suka ce e. Sai manzon Allah ya zo ya yi kabbara ya kawo abin da aka bari, sai kuma manzon Allah ya yi sujjada ba a di'a ne. To abin da nake so a fahimta, maganar da malam ya ce sujjadar rafkanuwa sunna ce, ba don komai ba sai don manzon Allah ya taɓa yi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wasu hadisai cewa Allah subhanahu wata'ala ya jefo masa mantuwan nan ne don al'umma su koya daga gare shi. Saboda idan manzon Allah bai taɓa yin abu an gani ba, to sai kaga abin ya dawo hatta a tsakanin sahabbai, sai kaga kowa yana cewa shi fahimtarsa ga yanda za a yi, shi fahimtarsa ga yanda za a yi. To amma in manzon Allah ya yi an gani, kun ga yi magana ta kare.
Gaske.
To wannan shi ne. Sai malam ya ce mana li naqsi sunnati muakkada, idan an rage sunna mai ƙarfi, in an rage sunna mai ƙarfi min sunani salati, daga sunnonin sallah, a nan ne ake yin sujjada. Ya ce mana wahiya samaniyatun, su takwas ne guraren da ake yin sujjada. Qira'atu ma siwa ummil qur'an, idan har mutum ya zama ya manta abin da ba Fatiha ba, ma'ana ya manta.
A karatu na sura, to idan mutum ya manta kawai Fatiha ya karanta bai karanta sura ba, kun ga ai a nan zai yi sujjada ƙabili domin yayi ragi ne a cikin sallah. Wal jaharu, gurin da ake bayyanawa sai ka manta baka bayyana ba, ai kun ga nan ma kayi ragi, to shikenan a nan ma za a yi sujjada ƙabili. Wal israru, gunda ake ɓoyewa sai ka manta baka ɓoye ba sai ka bayyana, kun ga ainan kuma kayi ƙari ne, to abin da za a yi a nan gurin